Lillahi ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa ashkuru. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Amma ba'd. A 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A godiya ta tabbata ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugabanmu, annabinmu Muhammad salawatu rabbi wa salamu alai, da alayensa da sahabbansa tare da sauran masu bin sunnarsa har zuwa ranar kiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya iya mana dukkan abin da ba za mu iya ba, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, matsaloli da damuwoyi da suke damun wannan ƙasa tamu Najeriya tare da sauran ƙasashen musulmi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana sauƙi da agaji ta wajensa subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala shugabanninmu Allah ta'ala ya riƙo da hannayensu akan abin da yake so ya yarda da shi, ya sanya su zama jin ƙai da rahama da tausayi a kanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mu kuma talakawa Allah ta'ala ya ba mu ƙwarin gwiwa wajen yi musu addu'a ta alkhairi. Dukkan wani abin da zai zama matsala gare mu tare da su, ya Ubangiji subhanahu wa ta'ala, muna roƙonka Allah ka kare, Allah ka taimake mu, ka iya mana da dukkan abin da ba za mu iya ba, ka kawo mana albarka da alkhairi a wannan ƙasa tamu tare da sauran ƙasashen musulmi. A kai tsaye a taƙaice za mu ɗan yi tsokaci game da abu guda uku. Na farko, gwamnatin Nijar ƙarƙashin mulkin soja ta rage farashin mai. Sannan kuma jiya an wayi gari da bayyana wani faifan bidiyo wanda ake dukan ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmayar siyasa, wato Ɗan Bilki Kwamanda. Sannan abu na biyu, sannan abu na uku, za mu yi magana kai ɗan tsokaci game da abin da ya shafi zanga-zanga ta matasa. A da farko bara mu fara yin magana akan abin da ya shafi shi ainihin Ɗan Bilki Kwamanda. Kamar yadda kowa kusan ya waye gari da ganin wannan bidiyo na Ɗan Bilki Kwamanda, wanda wasu daga cikin jami'an tsaro wanda aka bayyana cewa 'yan sanda ne suka saka masa handcuff a hannu, suka kuma yi masa wasu tambayoyi, daga bisani ta kai har ga duka, wanda kowa ya ga abin da ya faru a bidiyo. Kowa ya tofa albarkacin bakinsa, mafi yawan mutane na social media. So amma abin da zai baka mamaki, mutanen mu har yanzu suna mantawa da tarbiyya su ta Islamiyya. Idan na ce suna mantawa da tarbiyya Islamiyya shine ko da kana da saɓani da mutum, to duk abin da ya faru da shi, so sai kai ƙoƙari kai koyi da manzon tsira annabinmu Muhammad salawatu rabbi wa salamu alaihi. Ta tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce baya cikin wanda baya girmama manya. So kaga Ɗan Bilki Kwamanda ko ba komai yana daga cikin masu furfura wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a daraja masu furfura. Dan mutum ya wulaƙanta kanshi, ba ina nufin Ɗan Bilki Kwamanda ya wulaƙanta kanshi ba, amma a babin misali dan mutum ya wulaƙanta kansa ba shi ke nuna cewa kuma an masa wani abu a yi farin ciki da yin wannan abun ba. Babu shakka abin da aka yi wa Ɗan Bilki Kwamanda cin mutunci ne, wulaƙanci ne, bai kamata kuma a bar abun ya tafi haka ba. Duk da dai shi gwamnan Kaduna Uba Sani ya riga ya bayyana cewa babu hannunsa a ciki. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka a hukunta waɗanda suka yi waɗannan abun daidai da abin da suka aikata, domin babu shakka wannan cin zarafi ne. Dattijo yana da iyalai, kuma ku zo bainar jama'a, tunda kafa sada zumunta aka saka bidiyon, ku zo bainar nasi kuna dukansa tun yana cewa ina da siga, ina da hawan jini, har ta kai ga yana cewa ku yi haƙuri na daina. Babu shakka wannan cin mutunci ne, kuma bai kamata a ce an samu al'ummarmu suna irin wannan abun ba, kuma in ta faru bai kamata mutanenmu su dinga zuwa suna nuna farin cikin su da murna ba. Wannan kenan. A abu na biyu, zan yi magana game da zanga-zangar matasa. Kamar yadda ɗan gwagwarmaya na TikTok Abu Salma ya fito ya janye kalamansa da ya akan zanga-zanga da kuma akan malamai. Maganar da ya akan malamai cewa duk malamin da ya hau mumbari ya ce zai hana ku zanga-zanga, ku turo shi ƙasa. Babu shakka Abu Salma ya fito ya janye wannan magana tashi. Sannan abu na biyu, magana fita zanga-zanga, nan ma ya janye, ya bayyana cewa shi ba zai fita ba, amma in an samu wata zanga-zanga ba irin wannan ba zai fita. So abin da ake nufi a wannan shine kamar yadda Abu Salman ya bayyana cewa Na farko bai san su waye jagororin zanga-zangan nan ba. So kuma kaga duk abin da za a yi, idan aka kana haƙiƙi cewa kai za a kalla a matsayin jagora. Yanzu a lokacin da ya zo yana haƙiƙi cewa har yana faɗan baƙaƙen maganganu game da malamai na cewa idan sun hau mambari a rikito su. To a lokacin aka yi zanga-zanga, duk abin da ya je ya faru, yana ɗaya daga cikin mutanen da za a kama su, domin su suka zo suka nuna cewa kamar ma zanga-zangar tasu ce. To da Allah ya taimaka, cikin taimakon Allah ya zo ya karatun ta nutsu, ya fahimci wannan abin da yake so ya yi ganganci ne, so sai ya zo ya janye. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala duk inda ya kamata wannan bidiyon ya je domin ya barrantar da kansa. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala Allah ya ƙaddara hakan, kuma muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kiyaye faruwar irin waɗannan suɓudda baka nan gaba. A abu na ƙarshe na uku kenan shine za mu yi magana akan rage tallafin mai da aka yi a Nijar. Babu shakka wannan irin shine abin da muke nema a Najeriya, kuma shine kullum muke fatan samu da mafarkin samu. Domin kusan duk shugaban da ya hau muna sa ran sauƙi ne daga wajensa. Duk da dai komai Allah ne ke ƙaddarawa, amma dai akwai sanadi. To duk shugaban da ya zo, abin da muke sa rai cewa abubuwa za su sauko. So amma mu a irin ƙasashen mu Najeriya sai ka ga lokacin da shugaba ya hau, lokacin wasu abubuwa suke ƙara tsada, 'yan ƙasa suke ƙara shiga tsanani, musamman a irin wannan lokacin da muke ciki. A mu a irin gwamnatinmu ta Najeriya, a daidai lokacin da shugaban ƙasa wanda yake kai a yanzu aka rantsar da shi, babu abin da ya fara bayyanawa illa cewa ya cire subsidy. A kuma irin wannan lokacin ne talakawa suka ƙara shiga cikin damuwa, domin gwamnatin da ake sa ran za ta zo a samu sauƙi kuma ga da abin da ta fara. Da farko mutanenmu ba sa gane menene amfanin subsidy. A mutane sukan ce a cire subsidy ɗin menene, daman ba mutane ba ne suke mora. To yanzu in mutane ne suke mora, in ba mutane ba ne suke mora ma kun sani. A dawo da subsidy ɗin, duk waɗanda suke almundahana wajen cinye subsidy ɗin su je su ci gaba da harkokinsu, tunda mu komai zai mana sauƙi. So irin waɗannan rage-rage shi muke fata a Najeriya. Kuma kamar yadda muka gaya muku, a Nijar sun rage farashin man fetur kamar yadda muka gani a labarai. To muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala mu ma Allah Ta'ala ya karkatar da zukatan shugabanninmu, ya sanya musu tausayi da rahama da jin ƙai a cikin zukatansu, su waiwaye mu su ga halin da muke ciki domin su sassauta mana. Wannan ƙasa tamu Najeriya babu abin da muke fata sai dai mu yi addu'a, sannan kuma mu gyara halayenmu. Kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canza wata al'umma har sai sun canza. Idan kuka ga kuna cikin halin jin daɗi da walwala an canza muku, to babu shakka daga kanku ne kuka canza. Allah ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kasir. Duk abin da yake samun ku na musiba, to daga cikin abin da kuka yi ne da hannunku, kuka aikata da hannunku, dan ma da yawa yana yin haƙuri in an yi masa. To da irin waɗannan ayoyi fa ya kamata mutanen Najeriya su tsaya su nutsu, su tsaya tsayin daka, su gane cewa dole sai in kuna so ku gyara, Allah ya gyara muku sai kun gyara. Allah ba zai saukar da mala'iku daga sama ba. Idan yana nufin saukar da su zai iya, amma ba zai yi ba, bai hukunta haka ba, bai ƙaddara haka ba. A dole sai kun gyara sannan Allah zai gyara muku. Babu yanda za a yi a ce cikinmu mu talakawa akwai zamba, akwai cin amana, akwai yaudara, akwai mugunta, akwai ƙeta, kuma mu sa ran za mu samu wani abu na alheri a wajen shugabanninmu. Gaskiya in muka yi haka yaudarar kanmu muke yi. Idan za mu dawo mu gyara, mu yi abin da Allah yake so, annabinsa yake so, to insha Allahu ta'ala duk yanda shugaba ya kai ga zalunci Allah zai tanƙwara shi, zai zama sanyin idanuwa da salama da aminci tattare da ku. Amma matuƙar ba ku gyara ba, in za ku shekara kuna zagin shugabanni kuna musu addu'a, wallahi sai dai ma su ƙara lalacewa. Wannan shine ɗan takaitaccen abin da ya kamata mutane su sani. Zagi da tsinuwa babu abin da yake wa shugaba. Zagi da tsinuwa babu abin da yake wa shugaba. Kuma abin da muke tunasar da mutane shine duk shugaban da kake ganin ya zalunce ka, wanda har kake tutiya in ka je ranar lahira ba za ka yafe masa ba sai Allah ya ƙwace haƙƙinka da yake wuyansa an baka, to ka sani zagi ba naka ba ne ba. Dan duk shugaban da ka zaga, kamar yadda za a ƙwace haƙƙinka daga wajensa a baka, haka za a ƙwace haƙƙinsa daga wajenka a baka. Domin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya bayyana giba tana daga cikin abin da yake laifi babba a wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na taɓa ji an tambayi Malam Albani Zaria akan magana da ake, hira da ake ta shugabanni ana faɗan laifukansu a bayan idanuwansu, misali a majalisa, ya ce shi ma wannan zai shiga cikin giba ne, domin dan in suna wajen ba za a yi ba. To waɗannan abubuwa da ake yi da zagin su da ci musu mutunci, duk wannan abubuwa ba abubuwa ba ne masu kyau. Kuma in dai har kana tunanin shugaba ya zalunce ka, za ka je wajen Allah ranar ƙiyama a karɓa haƙƙin A hannunsa a baka, to zagi ba naka ba ne. Dan duk shugaban da ka zaga, wallahi mafiya yawan wasu mutanen in suka sake, in suka je ranar lahira, ba ciko shugabannin Najeriya za su musu ba, wallahi su za su yi wa shugabannin Najeriya ciko. Saboda kullum kana cikin zagin su, kana ci musu mutunci, idan aka ji wannan fa mutuncin su kake taɓa. In aka je lahira, wallahi in ka sake, abin da za a karɓa a wajenka wallahi sai yafi wanda za a karɓa a wajensa a baka. Don haka wannan kamar nasiha ce da jan kunne. A Hausawa sukan ce idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mana jagoranci a rayuwa. Shugabanninmu Allah ya riƙo da hannayensu akan abin da yake so ya yarda da shi. Duk matsaloli da suke damun wannan ƙasa tamu Najeriya, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo mana sauƙi da agaji daga wajensa Subhanahu wa Ta'ala. Innahu waliyyu zalika wal qadiru alaihi. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.